Kira ni a ce min ga ɓarayi wuri kaza, ga ɓarayi wuri kaza, cikin dare ƙarfe 11, ƙarfe 12, in buga ma soja waya, in buga ma ɗan sanda waya, in buga ma shugaban ƙaramar hukuma, duk wanda nake da alaƙa da shi in buga mai waya, amma har a ci a canye in kasa cin mutanen. Yana cikin abin da kai mun baƙin ciki, yana cikin abin da kana da kwana, abin da kai mun baƙin ciki. Ga ni ba soja ba, ba abin da naka iya yi banda in yi zanna in ta bugun wannan waya, kuma ba in tashi in te garin nan. So yana cikin abin da ka damuna. Ga inda kamata in kai ɗauki, da kuɗi aka bayarwa ai maganin matsalar cikin minti 10, wallahi cikin minti 5 za a yi maganin ta. Amma kuɗi ba su amfani, kai ba ka iya tashi ka ce da kanka, kuma you are helpless, ba abin da kaka iya yi ille ka nemi gudunmuwa waɗanda jami'an tsaro su kai gudunmuwa. Su ma kayan su samu su kai gudunmuwa, saboda wasu suna nesa, ko makaman da kamata a shiga da su wurin babu su a wurin, sai an ɗauko su daga wani wuri. Mai da muka sani, jam'iyyar mu ta APC tana da ɗan takara a wannan zaɓe da za a yi na gobe na ɗan sanata, wanda yake kowa ya san matsayin jam'iyyar mu ta APC, kowa ya san matsayin gwamnatin mu, kowa ya san matsayin shugaban ƙasar mu, shine za mu je mu yi Sanata Akil Aliyu Bilbis. Kuma Allah ya so da gobe ina da yaƙini shi zai samu nasara a wannan zaɓe. Idan muka je zaɓe na ɗan majalisar jiha, in Allah ya so ya yarda, consensus da muka yi a wanda aka yi namu, in Allah ya so da shi za a yi na sanata, shi za a yi na ɗan majalisar jiha. Kuma Allah ya so da consensus za a yi a matsayin gwamna bai da ɗan takara, shugaban ƙasan bai da ɗan takara. Duk wanda aka halba da wagga matsala ta tsaro an ka kawo shi jina-jina, wani ko da za a halba shi ko abinci bai ci ba, kuma wallahi bai da abinci. So ba maganan magani aka yi ba, amma an halbe sa, za a ga wani halbi biyu, halbi uku, wani ga ƙashinsa kana gani, wani ga cikinsa kana ganin hanjinsa, an ɗauko sa an kawo sa. So irin waɗannan bayan Allah da aka kawo min, wanda tun da na hau wannan kujera na ba da standing order, umarni cewa duk wanda ya shiga wannan jarabawa, automatically yan wasu su kawo mana, mu za mu iya kai mu. Wasu mu kai su Federal Medical Center, wasu Yariman Bakura, wasu Sokoto, wasu Kano, wasu ma sai an haɗa da Maiduguri, irin masu matsalar kasa da sauransu. To wannan aikin da na kai na ganin cewa wannan kwamiti duk wanda ya zo an gwargwadon hali, in zai wata 2, 3 hannunmu, za mu riƙe shi, a bashi abinci, a ba ɗan uwa ne abinci har da Allah ya bashi laya. To yana cikin abin da duk lokacin da na gani kuma na tuna shi, yana cikin abin da ya faranta mara. Zan kawo kwamiti na amintattu. Wannan kuɗin Allah ya so za mu zuba su a matsayin hannun jari, za mu yi sadakatu jariya da ni da su baki ɗai. Kuma Allah ya soya da duk wanda ya sa ₦10 ɗinsa. Kuna gani akwai makahi, akwai guragu, akwai marasa ƙarfi, akwai masu ₦50, akwai masu ₦100, kusan mutum 2,190 da wani abu ya sa kuɗinsa. Da saboda haka abin da za mu yi shine ya za mu zuba su ga hannun jari, za mu yi aiki na sadakatu jariya da Allah ya so da kowace lafiya zai ga cewa gudunmuwar da ya ba Zanna, shi kuma ga inda Zanna ya sata, kuma ga fa'idar ta bashi na lada in Allah ya so da. So ina godiya da wannan karamci da al'umma ta suka yi min. Allah ya saka musu alkhairi. A wannan majalisa ta 10 da muke ciki, ni ne dan majalisa na ɗai a arewacin Najeriya da Allah ya kaddare ya taimake ni na kowane ɗan majalisa yawan bills da kuma yawan motions. Ni ne dan majalisa na uku, na biyu ma, ni ne dan majalisa na ɗaya a jihar Zamfara, ni ne dan majalisa na biyu a arewacin Najeriya, kuma ni ne dan majalisa na uku a Najeriya ma baki ɗayanta. So Allah ya so da idan Allah mai da mu majalisa ta 11, to sai dai abin da ya ci gaba game da ayyuka alkhairi. Ƙuri'a guda ga harkar zaɓe tana da muhimmanci. So duk wanda Allah ya kaddari ya kai da Allah ya taimake shi har ya kai bigirin da ya iya sayan fom ya yi takara, to ka tabbatar da ba ƙuri'a guda ba ce, ƙuri'a ne masu dama. Za ka wajibi ne a gare ka ka neme sa, ka nemi al'ummarsa, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe domin samun nasara ta gaba. So kamar yadda aka ba mu umarni, kuma mun san haka tradition yake, duk aka ce ana takara irin wannan, zaka isko ba sai da mutum guda ke ba, da mutum guda ke yi, amma dai mutum guda ke samu. So kuma sauran su ma abokan tafiya ne. Allah ya so yarda za mu yi ƙoƙari mu jawo su da su da magoya bayan su domin mu gudu tare mu tsira tare. So Allah ya so yarda babu matsala, abin da mun ka saba yi ne kuma za mu ci gaba da shi. Na farko dai muna gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya raya mu kuma ya ba mu lafiya muka kai wannan lokaci, kuma cikin ƙaddarar Ubangiji ya gwada mana wannan rana da aka yi wannan zaɓe na fidda gwani ƙarƙashin jam'iyyar mu ta APC, kuma bisa ƙaddarar Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Na farko muna Allah subhanahu ta'ala godiya bisa ga wannan gagarumar nasara da ya bamu. Ubangiji Allah ka tsare mu da ita, Allah ya taimake mu. Kuma ina ƙara godiya ta musamman ga ita jam'iyyar mu ta APC da kuma uwayen gidanmu, tun daga mai girma jagora His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar da mai girma gwamna da duk waɗanda suka sa hannu har Allah ya ƙaddara wani abu ya tabbata, tun daga ɓangaren jam'iyya ta ƙasa, ta jiha, ta local government, ta mazaɓa, ɓangaren stakeholders, 'yan uwa da abokan arziki, masu jefa ƙuri'a, kowa ya ba da tashi gudunmuwa. Su ba mu iya biyan kowa, sai dai mu ce Allah ya saka mu kowa da mafi alkhairinsa. Kuma Ubangiji Allah ka sa wannan abu da aka fara, wanda aka fara shi lafiya, zaɓe na primaries, Allah shi gwada mana shi ma zaɓe ya zo na ƙasa, shi ma an yi shi lafiya, kuma ya ba mu nasara gagaruma. Kuma in Allah ya so da ina mai tabbata muku, kamar yadda aka saba, wannan kujera har yanzu ni ka wakilta wannan bayan Allah na mutanen Bungudu da Maru, za mu ci gaba da gini. Kuma Allah ya so yadda abin da za mu ci gaba da shi ne a khairan da kuma sadar da alkhairi da kuma fata alkhairi ga al'umma da ba da gudunmuwa da neman addu'o'i ga wannan jaraba ta mu ta tsaro. Allah shi mana mahita, Allah ya kawo mana ƙarshen ta, kuma Allah ya ba mu nasara. Kuma duk abin da muka yi, Allah ka sa ya shiga cikin mizanin mu duniyar mu da lafiyar mu.
Honorable, gashi an yi wannan zaɓe na primary election, kuma mutane sama da biyar ne suka fito neman wannan kujerar, amma kafin a shiga ciki waɗansu daga ciki sun ta step down, suna jayewa, suna ban maka. Wa'anne irin hanyoyi za ka yi amfani da su ganin cewa ka jawo su domin a gudu tare a tsira tare?
To, kamar da ka sani, ƙuri'a guda ga harkar zaɓe tana da muhimmanci. So duk wanda Allah ya ƙaddari ya kai da Allah ya taimake shi har ya kai bigiren da ya iya sayan fom ya yi takara, to ka tabbatar da ba ƙuri'a guda ba ce, ƙuri'a ne masu dama. Za ka wajibi ne a gare ka ka neme sa, ka nemi al'ummarsa, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe domin samun nasara ta gaba. So kamar yadda aka ba mu umarni, kuma mun san haka tradition yake, duk aka ce ana takara irin wannan, zaka isko ba sai da mutum guda ke yi, amma dai mutum guda ke samu. So kuma sauran su ma abokan tafiya ne, Allah ya so yarda za mu yi ƙoƙari mu jawo su da su da magoya bayan su domin mu gudu tare mu tsira tare. So Allah ya so yarda babu matsala, abin da muka saba yi ne kuma za mu ci gaba da shi.
A wannan majalisa ta 11 da za a shiga yanzu, waɗanne ayyuka ne za ka sanya a gaba?
So alhamdulillah, kamar da ka sani, wannan shine zuwa na na uku a majalisa. Na ta na farko 2015 zuwa 2019, 2019 zuwa 2023 Allah bai kaddaran ta ba saboda jaraba da aka samu ta kotu. Kuma 2019, 2023, 2027 wanda za mu yi zuwa mu kare zuwa baɗi, har yanzu ni ke sama. So alhamdulillahi, lokaci ba zai ba dama in faɗi abubuwan da na yi ba, amma dai mun gode ma Allah, al'umma mu shaida ne cewa wannan dama da Allah ya ba mu yi abin da ya kamata mu yi, daga abin da shahi al'amura na raya karkara, ɓangaren ilimi, ɓangaren ruwan sha, ɓangaren duk abin da zaka taɓawa, ɓangaren ta matsala ta tsaro, duk Allah ya kaddara mun yi abin da muka yi. Kuma abin da nake alfahari da shi shine ita majalisa tana da wani abu guda: duk wanda ya saba shiga cikinta, to zaka isko cewa in yayi hawa na farko, yayi na biyu, to zaka isko na biyu din yayi na farkon kyau. In yayi na biyu, yayi na uku, sai ga cewa na uku yayi na biyu kyau. So Allah ya so yarda wannan majalisa ta uku, kowa abin da ya sani, in majalisa abin da aka sani shine su yi doka, su tashi su yi moving motions da kuma bills. Allah ya taimake ni, a wannan majalisa ta 10 da muke ciki, ni ne dan majalisa na ɗai a arewacin Najeriya da Allah ya kaddare ya taimake ni na kowane ɗan majalisa yawan bills da kuma yawan motions. Ni ne ɗan majalisa na uku, na biyu ma, ni ne ɗan majalisa na ɗaya a jihar Zamfara, ni ne ɗan majalisa na biyu a arewacin Najeriya, kuma ni ne ɗan majalisa na uku a Najeriya ma baki ɗayanta. So Allah ya so da idan Allah mai da mu majalisa ta 11, to sai dai abin da ya ci gaba game da ayyukan alkhairi da kuma wannan aiki da aka samu na yin dokoki, Allah ya so da.
Masoyanka da dama sun yi ajo domin su tara maka kuɗi su sayi fam. Waɗannan kuɗi sun zarce abin da aka tunani ga fam ɗin. To ban san ƙudurinka ba ga sauran rarar kuɗi.
To alhamdulillah, kamar yadda na saba shaida mutane, wannan ajo da aka aza, tsakanin da Allah ko ni ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Saboda lokacin da suke magana azon wannan ajo da suka yi, fam ɗin miliyan 10 yake. Kamar nake faɗa mutane, Allah ya taimake ni, ni ma na sai fam ɗin. Kuma mai girma gwamna ya sau kuma ya bani wanda ya sau. Sai na aje nawa, sai na cika nasa. Su kuma ga sun tara kuɗi sun yi ƙarhin Magana fom na shugaban ƙasa ma. Ko shugaban ƙasa nashi miliyan 100 yake. So ni ga miliyan 132. So abin da nace, Allah ya soya da wa'annan kuɗi, tunda na riga na sai fom, kuma mai girma gwamna ya sai fom, kuma na cika na mai girma gwamna, to kaga ba magana ya amfani da su ne wurin sayan fom ba. Amma dai Allah ya soya da bayan sallah, na san za su zo su gabatar da wannan kuɗi gare ni, kuma ni ma zan kawo kwamiti na amintattu. Wannan kuɗi, Allah ya soya, za mu zuba su a matsayin hannun jari, za mu yi sadakatu jariya da ni da su baki ɗai. Kuma Allah ya soya da duk wanda ya sa ₦10 ɗinsa, kuna gani akwai makahi, akwai guragu, akwai marasa ƙarfi, akwai masu ₦50, akwai masu ₦100, kusan mutum 2,190 da wani abu ya sa kuɗinsa. Da saboda haka abin da za mu yi shine ya za mu zuba su ga hannun jari, za mu yi aiki na sadakatu jariya da Allah ya sa da kowace lafiya zai ga cewa gudunmuwar da ya ba Zanna, shi kuma ga inda Zanna ya sata, kuma ga fa'idar ta bashi na lada in Allah ya so da. So ina godiya da wannan karamci da al'umma ta suka yi min. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya sa mu samu lada a cikin wannan ibada da muka yi, kuma Allah ya bar zumunci. Na gode ƙwarai, sun yi abin da ba taɓa yi ma wani ɗan Najeriya ba ko ɗan Arewa, a tara mai irin wannan kuɗi ba tare da shi ya nema ba. Lokacin Buhari, Allah ya mishi rahama, shi ya nema. Ko ya ga bidiyo ɗin shi bisa ga shi ma tilasta mai da aka yi cewa lallai tabbas ya yi magana domin jama'a su ba da gudunmawa, kuma jama'a sun bayar. Ni ba ma yi magana ba, kuma ga abin da jama'a suka tara. So wannan sai dai in ƙara gode ma Allah, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya bar zumunci.
To, a yanayin rayuwa a tsawon ka ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Maru da Bungudu, akwai wasu ayyuka da in ka tuna kayan su za ka ji daɗi. Akwai wasu kuma in ka tuna sai ka ji cewa baka ji daɗi ba. An san rayuwar ɗan adam haka take. Ko za ka ɗan ba mu misalan waɗannan abubuwa guda biyu?
Aiki guda naka tuna, in tuna shi ina jin daɗi ƙwarai da gaske. Jama'a suna tunanin cewa mafi yawancin ayyukan da na kai na gyaran masallaci ko gyaran makarantu yana cikin abubuwan da nake tunani ka jin daɗi. Wallahi akwai abin da shi. Abin da shi shine kwamiti na aikin lahiya, wanda duk wanda aka halba da wagga matsala ta tsaro an ka kawo shi jina-jina, wani ko da za a halba shi ko abinci bai ci ba, kuma wallahi bai da abinci. So ba maganar magani akai ba, amma an halbe sa, za a ga wani halbi biyu, halbi uku, wani ga ƙashinsa kana gani, wani ga cikinsa kana ganin hanjinsa, an ɗauko sa an kawo sa. So irin waɗannan bayan Allah da aka kawo min, wanda tun da na hau wannan kujera na ba da standing order, umarni cewa duk wanda ya shiga wannan jarabawa, automatically yan wasu su kawo mana, mu za mu iya kai mu. Wasu mu kai su Federal Medical Center, wasu Yariman Bakura, wasu Sokoto, wasu Kano, wasu ma sai an haɗa da Maiduguri, irin masu matsalar kasa da sauransu. To wannan aikin da na kai na ganin cewa wannan kwamiti duk wanda ya zo an gwargwadon hali, in zai yi wata 2, 3 hannunmu, za mu riƙe shi, a bashi abinci, a ba ɗan uwa ne abinci har da Allah ya bashi laya. To yana cikin abin da duk lokacin da na gani kuma na tuna shi, yana cikin abin da ya faranta mara tsakani da Allah. Kuma Allah ya so da wannan aiki za mu ci gaba da shi har iyakar rayuwa, ba za mu tsaya ba. Da fata Allah shi kawo mana ƙarshen wannan musiba.
To, akasi fa?
Akasi ba abin da aiki da gare na aka ɓaci, kamar da ka sani, shine in ga ga dama. Yanzu misali, dan majalisa nake mai wakiltar Bungudu, a kira ni a ce min ga barayi wuri kaza, ga barayi wuri kaza, cikin dare ƙarfe 11, ƙarfe 12, in buga ma soja waya, in buga ma ɗan sanda waya, in buga ma shugaban ƙaramar hukuma, duk wanda nake da alaƙa da shi in buga mai waya. Amma har a ci a can in kasa cikin mutane. Yana cikin abin da kai mun baƙin ciki, yana cikin abin da kana da kwana, saboda za ka yi ta waya da mutane har swahe duk kusan ƙarfe 11, 12 a yi ta yi. Akwai lokacin da wani abu ya faru ban taɓa mancewa, hanyar na huce, aka waye gari ga an kai musu attack, motar da aka garin Bungudu ba ta iya shiga saboda ba masulki ba ce. Motocin Gusau su kuma sun shiga daji, suna can wurin ma da ana ɗauki ba daɗi. Saboda haka muna na har ƙarfe 2, har ƙarfe 3 aka ɗauko mota daga Kano ma mai sulke ta zo Bungudu, ba ta da mai, aka ta kai da mai ba da mai ya zo ya zuba mata mai, aka ɗauka su har dai kusan su bahin sana'ar da muka gina har su to yana cikin abin da kai mun baƙin ciki. Ga ni ba soja ba, ba abin da naka iya yi banda in yi zanna in ta bugun wannan waya, kuma ba in tashi in te garin nan. So yana cikin abin da ka damuna. Ga inda kamata in kai ɗauki, da kuɗi aka bayarwa ai maganin matsalar cikin minti 10, wallahi cikin minti 5 za a yi maganin ta. Amma kuɗi ba su amfani, kai ba ka iya tashi ka ce da kanka, kuma you are helpless, ba abin da kaka iya yi ille ka nemi gudunmawa wa'in ga jami'an tsaro su kai gudunmawa.
Su ma kayan su samu su kai gudunmuwa, saboda wasu suna nesa ko makaman da kamata a shiga da su wurin babu su a wurin, sai an ɗauko su daga wani wuri. Ina cikin abin da ka damar da ni, amma dai ina da yaƙini Allah ya so yarda Allah zai mana mahita wannan musiba insha Allah.
Kusa da ƙarshe, me ya fata ka yanzu? Ga ya gobe za a yi zaɓen sanatoci. Akwai rawar da kake takawa a ciki?
Ai daga ran da duk ɗan siyasa, ba ni ba ko shugaban runwa, yana rawar da ya taka da na haɗa zaɓen shugaban ƙasa. Kuma bayan ya gama mu ɗora mu ci gaba da shirye-shiryen zaɓe na gaba. Kamar yadda muka sani, jam'iyyar mu ta APC tana da ɗan takara a wannan zaɓe da za a yi na gobe na ɗan sanata, wanda yake kowa ya san matsayin jam'iyyar mu ta APC, kowa ya san matsayin gwamnatin mu, kowa ya san matsayin shugaban ƙasar mu, shine za mu je mu yi Sanata Akil Aliyu Bilbis. Kuma Allah ya so da gobe ina da yaƙini shi zai samu nasara a wannan zaɓe. Idan muka je zaɓe na ɗan majalisar jiha, in Allah ya so ya yarda, consensus da muka yi a wanda aka yi namu, Allah ya so da shi za a yi na sanata, shi za a yi na ɗan majalisar jiha, kuma Allah ya so da consensus za a yi a matsayin gwamna bai da ɗan takara, shugaban ƙasan bai da ɗan takara. So zaɓe biyu ya rage mana, wanda Allah ya so da gare saura duk kuma yawa ne, su ma consensus ne. So muna fatan jama'a a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ɗan takara dama sun sai fam, kuma Allah bai ƙaddari wannan tsari da aka zo da shi na bana ba. Saboda kowane zamani da yadda yake zuwa, kowace irin siyasa da yadda kalar suke zuwa. So Allah yana ba jama'a haƙuri. Ba mu da jam'iyyar ta APC, ba mu da jihar ta Zamfara. Mu yi haƙuri, in Allah ya so yarda wannan maslaha da aka yi ta bi a ga an samu za ta zama alkhairi ga jam'iyyar APC, za ta zama alkhairi ga al'ummar jihar Zamfara in Allah ya so yarda. So ina ba jama'a haƙuri.
Babban zaɓe na shekara 2027 yana tafe, wanda kuma ga dukkanin hasashe jam'iyyar ku ta APC a jihar Zamfara tana cikin wani ƙalubale, musamman na rarrabuwar kawuna, musamman abin da ya faru yanzu yanzun nan, ko in ce a cikin wannan mako ko ma a yau. Wane kira za ka yi ga 'ya'yan naka da kuma sauran jagororin na jam'iyya domin ganin cewa an haɗa kai ganin an samu nasara?
So kamar yadda nace maka tun farko, ita kowane firamare na zuwa da nashi kala. Amma shi wannan da ya zo da wata kala wadda ba a saba gani ba, amma dai in Allah ya so ya yarda ba za ta bayi ba. Amma taimakon da Allah ya mana shine sai ya ara mana lokaci. Da a ce sati guda ko sati 2 za a yi zaɓen, sai kai tunanin to akwai abin da, amma duk da haka yanzu ba zanna za mu ba. Amma cikin taimakon Ubangiji muna da wata da ya kai 7 ko 8 kafin zaɓe. So Allah ya so duk inda wani ciwo yake, ina mai tabbata maka har wannan lokaci Allah da an samu aidin, inda za a ɗinkewa an ɗinke, inda za a gyara an gyara. So Allah za ka isko cewa da nan zuwa wata 1, wata 2, duk matakin da ya kamata a ɗauka an ɗauka na ganin cewa mun dawo da mutanenmu, an ba su haƙuri, kuma Allah ya so za mu gudu tare mu tsira tare, Allah ya so.
A ranka ya daɗe, da yake tun kafin mai girma gwamna ya koma jam'iyyar APC, akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninka da mai girma gwamna, kukan sha haɗuwa wurare kuna mutunta juna, kuma shi kanshi yana maganar ka. Daga lokacin da Allah ya sa mai girma gwamna ya shiga jam'iyyar APC, kai da magoya bayan ka sai aka ga ku gaba-gaba wurin goyon bayan wannan gwamnati, musamman wurin taimaka ma mai girma gwamna da yaɗa manufofin shi da kuma ci gaban wannan gwamnati. Me ya ƙarfafa ka na ka bi irin 100% ana kallon ba kai ne ɗai ɗan majalisar tarayya ba a cikin wannan jiha, amma ka fi kowa nuna sha'awarka da ba da gudunmuwa ga shi gwamnati mai girma gwamna Dauda?
Mai gidana Marafan Sokoto ya bani umarni, shi ɗaya dalili na.
To me a fatar ka yanzu da ƙarshe?
So abin da a fata ta shine, kamar yadda ka sani, ni duk abin da nake yi, in dai ina yi ana gane ina yi, in ba ni kuma kowa ya san ban yi. So na farko dai umarni an ka bani cewa ga abin da aka so in yi. To tunda an bani umarni ga abin da aka so in yi, shine sa ka ga na riƙa shi tsakana da Allah ina yi. So kuma ni kowa sani aƙida ta kenan, in dai ina yi to za ka ga ina yi da gaske, in kuma ban yi kuma wallahi ban yi. So bisa ga umarni nake na jagora na His Excellency Sheikh Abdulaziz Yari, Shatiman Zamfara kuma Marafan Sokoto, shi ya bani ga umarni tun daga Makka cewa ga abin da nika son ka shiga gaba kai, kuma shi nake, kuma Allah ya so zan ci gaba da yi ne har a samu nasara.